Bayan na bar Bauchi, na yi gudun hijira. Kamar yadda Manzo Allah ya yi gudun hijira, ya bar Makka, ya tafi Madina, lokacin da aka zo za a kashe shi. Bayan na bar Bauchi, kun san abin da ya faru? Sai wata jarida da ake ce mata Vanguard, sai na ga ta buga. Amma jaridan ta yi haƙuri don yi bayani. Sai na ga ta buga cewa wai na zagi matan shugaban ƙasa Tinubu. Na kuma ce wai zan kashe ta. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Fankan nan baya shiga muku ciki? Kaman ana ji garau? To, wai volume ɗin ya ɗan kasa, ku ɗan ƙara kaɗan daga ciki, ƙara. Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi. Yau Litinin, muna da 29 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 8 ko? 8 ga watan 4, miladiya shekara ta 2024 daidai. Kamar yadda jiya na sanar cewa insha Allahu yau jiki da jiki. Maimakon sauti ta yau kan jiki da jiki, gani ga alaramma. Allah ya yi ikonsa. Kafin yi jawabin da nake so dan yi, kamar yadda bayani ya gabata jiya cewa insha Allahu yau shine zai zama ƙarshen tafsiri na Ramadana. Ba fa mun rufe ba fa. A'a. Kamar yadda na faɗa, yau insha Allahu shine za ta zama rana ta ƙarshe na tafsiri na Ramadan da muke a wannan masallaci. Amma kamar yadda kuka sani, mu dama cikin shekara gabaki ɗaya muna fassara Ƙur'ani. Ba wai sai azumi ya zo ba. Sai ya sa mu Ƙur'ani ba ma ɗaure shi, ba ma rufe shi. Kullum kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya rayuwansa, tun lokacin da aka yi masa wahayi, yana karanta Ƙur'ani kuma yana fassara shi. Ba wai kawai sai idan Ramadan ya zo ba. To a ƙarƙashin koyi da muke yi da shi, mu ma ba ma rufe shi, ba ma ɗaure shi. Kamar da muka saba, duk ranar Juma'a mukan yi tafsiri a nan, haka ne? To insha Allah idan muka yi hutun sallah na sati 2, da mu zo mu ci gaba bi iznillahi. Wannan kenan. Abu na biyu, mu yi godiya ma Allah. Kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta yi aikinta. Wallahi, tallahi, ba wanda ya fitar da ni sai Allah. Sai sa ba wanda zan ambaci sunansa a nan in ce wa shi ya mun wani abu. Allah ne. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. To muna kan wannan. Allah, kai kaɗai muke bauta masa, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ba ma neman taimakon Inyasi, ko na Tijjani, ko na Abdulkadiri, ko na Imbabi, ko na Halluti. Kai, na manzon Allah ba ma nema in mun shiga mu fita. Saboda haka, da Allah ku ɗan saurara, da Allah ku ɗan saurara, da Allah ku ɗan saurara, da Allah. Kowane mumini, in dai mutum shi mumini ne, ba a ji a haka ɗin ma? A sai dai mai inda idan kuna surutu kuma, amma kamata ce yanzu an ji haka ai. Haba. To, Kai ka ji mai volume, ka ji wai ba a ji. Ko dai kai kurma ne? Kowane mumini idan ya shiga fitina ko musiba, wa ya kamata ya nemi taimako? Lokacin da muke cikin cikin iyayenmu, ma'aifa, bakinmu yana rufe. Haka ne? Wa yake ba mu abinci? Duk cututtuka da za ta iya mana lahani, wa yake mana maganinta? Muna cikin ciki fa. To Allah nan da ya kare mu nan muna cikin cikin iyayenmu, ya samar mana da abinci ta hanyar cibiya. Mutum yana samun abinci ta wajen cibiyarsa, ta wajen mahaifiyarsa. In ta ci ya ci, in ta sha ya sha. Lokacin da aka haife mutum, aka yanke wannan cibiyan, kaga hanyar samun abincinka an yanke. Sai Allah kuma ya buɗe maka bakinka, ya samar maka da abin da za ka ci. Anya wanda ya maka wancan aiki, kuma a ce wai wata damuwa ta same ka a duniya, ka ƙi nema a gurinsa, ka je kana nema wajen mutum ɗan uwanka. Wannan mutum ma ka iya buɗe baki ka ce masa wai Allah ne. Wannan abu yana ban mamaki. Wallahi abin yana ban mamaki. Wannan butulci ne. Ya kare ka kai kaɗai tun kana cikin mahaifiyanka. Duk abin da kake nema ya baka. Ya zo ya buɗe maka bakinka, ka samu abin da za ka ci, za ka sha. Kuma a ce musiba ta same ka, ka koma wajen mutum. Hatta kafiran da fa, in sun shiga musiba, iyakan musiba, kafirai fa, ba yana magana musulmi ba ne. Wa idza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. وإذا
Allah ya ce idan suka shiga cikin jirgin ruwa, kwale-kwale yana tangal-tangal da su, iskan teku, suka ga jirgin da ya kife, to duk wani wanda suke bautansa da ajiye shi ake a gefe. Sun tabbatar da ba wadda zai tserar da su a wannan lokacin sai Allah. Ikrima ɗan Abu Jahal yana cikin masu tsananin ƙin manzon Allah a Makka kafin ya musulunta. Lokacin da aka yi fatahu Makka, wato aka buɗe Makka, aka ci Makka da yaƙi, ana zuwa ana shigan musulunci afwajan afwajan, group group, in group. Wani zo su ce sun musulunta, amma shi sai ya gudu, sai ya je bakin ruwa, ruwan da muke ce masa wai kogin Maliya yanzu ko? Sai ya je sai ya hau jirgi zai tafi Habasha. Makka dai da yake gadara da ita an ci ta da yaƙi, yanzu ba ta ƙarƙashin kafurci. Maimakon ya musulunta sai ya tafi, ya je hau jirgin ruwa, yana tafiya Allah da iko sai guguwa ta taso teku, jirgin ruwa yana kaɗawa. Jirgin ruwa yana kaɗawa, sai wanda suke cikin jirgin suka ce, "To mu sani fa nan yau ba wanda zai tserar da mu sai Allah shi kaɗai. Mu bar kowa." Ikrima da ya ji haka ya ce, "A aikin banza. In dai nan cikin teku ba mai tserar da mu sai Allah, to akan tudu ma ba mai tserar da mu sai Allah. Bari in koma wajen Muhammadu musulunta kawai." Sai dawo musulunta. Ya daina kiran kowa sai Allah shi kaɗai. Saboda haka ba yadda za a yi ko ga hankali a ce a matsayinka na mutum ka ce wai idan musiba ta same ka za ka kira wani wadda ba Allah ba. Na ga mai hankali ba zai yi haka ba. Amma yau abun baƙin ciki, musulmi mai sallah, don gurɓacewan aƙida da mummunan karantarwa da 'yan bidiya suka yi tasiri a duniyar musulunci, Musulmi mai sallah, mai aikin haji, mai azumi, mai zakka, wai zai iya shiga mota yau, mota tana haka, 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 in taya ta fashe, ka ji yana cewa Shehu, Sidi, Shehu, kuma da haka zai mutu har ya je wurin Allah da wani a bakinsa. Allah da kafiran da can da na yanzu, wa fi sanin Allah? Su can fa in sun ga haza fa, sun ga uwar bari, sukan bar kowa ne. Manzo Allah yana dawafi a zamanin jahiliya ne ma. To dab da zuwan musulunci, ba manzo Allah ya je umratul qada, sai wani mushriki ya zo yana dawafi. Sai manzo Allah ya ji yana kiraye kiraye, sai ce masa, "Alloli nawa kake kira ne? Alloli nawa kake da su?" Sai ya ce, "Bakwai." Bakwai, eh. Idan ka shiga, ya ce, shida a ƙasa, ɗaya a sama. Su ne allolinsa. Nawa kenan? Bakwai. Sai manzo Allah ce masa, in ka shiga musiba, cikin allolin nawa kake kira? Ce, na saman nan ɗaya. Manzo Allah ce, to ka watsar da shidan nan mana, ka riƙe ɗayan kawai ka huta ma kanka. Ya zanto shi da ka kira shi kaɗai, ba wani ba. Wannan fa lokacin da yake wani shi fa ba musulmi ba ne. Amma yau mutum musulmi yana kiran Allah, yana kiran wani, in an kai masa magana ya zage ka, ya tsine maka. Halin da na shiga dan zo kai ku ji. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai hannun irin waɗannan mutane waɗanda ba sa son a kira Allah shi kaɗai, da kuma munafukan Ahlus sunna. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana su duk, na san su. Kamar yadda Allah ya nuna wa manzo Allah munafukai, har ya sanar da Huzaifa, mu ma waɗanda duk wanda suka kulla wani abu mun san su. Amma sai dai godiyar da muke ma Allah, ba su cimma nasara ba. Kuma ba za su ci ba. Bayan na bar Bauchi, na yi gudun hijira. Kamar yadda manzo Allah ya yi gudun hijira, ya bar Makka, ya tafi Madina, lokacin da aka zo za a kashe shi. Bayan na bar Bauchi, kun san abin da ya faru? Sai wata jarida da ake ce mata Vanguard, sai na ga ta buga. Amma jaridan ta yi haƙuri don yi bayani. Sai na ga ta buga cewa wai na zagi matan shugaban ƙasa Tinubu. Na kuma ce wai zan kashe ta. Ina threatening ɗin rayuwarta. Ni lokacin da na ga abun, sai na ga, na ce, wannan mafarki nake ka koya ne ne? Na ce, ni me ya haɗa ni da matan shugaban ƙasa? Na san ta? Cikakken sunanta ma ni ban sani ba. Kai, mai gidan nata ma na taɓa ambatansu a nan akan mai gidan nata ma? To me ya haɗa ni da ita? Allah, sharri ne na 'yan bid'a. Kuma a nan Bauchi suka yi. Group biyu ne suka yi wannan abu. To lokacin da na gani sai na shawarci counsel ɗina, lauya na. Ce masa, to ni gashi ga wata jarida ta ɗauki sunana ta saka cewa na zagi shugaban ƙasa. Ai, matan shugaban ƙasa, na ce zan kashe ta. Na ce to ya kamata mu yi ƙaran su kotu, mu nemi haƙƙinmu, mu yi claiming damage. To sai ce, eh, wannan ya kamata malam a yi haka. Sai ce to amma da farko kafin mu yi ƙaran su, mu san date ɗin da aka yi releasing ɗin wannan jarida, mu nemi kwafin kuma hard copy mu saya, da shi da mu samu daman ƙararta. Amma kada mu je mu yi ƙaransu su zo su yi rejecting ko su yi deny. Na ce masa haka za a yi. Aka je aka siyo jarida a Kano ta ranar 26 ga watan Fabrairu. Kun san abin mamaki? Da muka duba ba ta yi carrying ɗin wannan news ɗin, babu wannan labarin. Amma kuma ga shi a intanet. Babu.
Akwai wani page da ake ce masa Phoenix Punch, su ma sun saka cewa na ce zan kashe matan shugaban ƙasa. Muka tuntuɓe su a Lagos, suka ce su ba su da wannan masaniya. Wala duk daga nan Bauchi aka yi. Kun san babban burinsu, sun haɗa mu da sun zuga gwamnatin jiha, an kawo mun hari da 'yan sanda sama da 250 gidana. To yanzu faɗan ya wuce Bauchi, ya kai zuwa ga kuma shugaban ƙasa. Yanzu ku a ganin ku, don Allah, mai addini zai haka? Mai addini yana ƙarya? To wallahi 'yan bidiya suka yi haka, kuma a cikin nan Bauchi suke, da kwamfuta suka yi. Wallahi da kwamfuta suka yi, da kwamfuta. To a har yanzu ina ƙalubalantansu su kawo audio ko bidiyo nawa da na taɓa ambatan sunanta ma, balle in ce zan kashe ta. In ba su kawo ba, Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ku ce amin. Kuma muna addu'a Allah ya mayar musu da makircinsu. Wala duk lokacin da kake faɗa da mutum, in ya fara maka ƙarya, to ka san ka ci nasara a kansa. Waɗannan da suke mana ƙarya, wala mun ci nasara a kansu. Babban dalilin da nake cewa mun ci nasara a kansu, wallahi bisa hujja, bisa dalili, ba za su iya karawa da mu ba. Lokacin da wannan matsala ta taso ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba su ne suka dinga cewa sun ba da deadline ma gwamnatin jihar Bauchi, ko dai a kama ni a tsare ni, ko da su zo su ƙona wannan masallaci su rusa shi? Waye wannan magana? Ɗan Ra'asul Jarima. Kuma muna da shi, muna da bidiyo da muna da audio. Suka yi wannan kurari, suka ce bayan lahiya sun ba da deadline ma gwamnati, kuma gwamnati ta biye musu ɗin, aka kama ni kuma aka kai ni kurkukun. Aka samu su ruɓaɓɓun ahli sunna munafukai su kuma, wanda ina mayar musu da raddi, su ma sai suka shiga ciki, suka ce ai mu ma bai ƙyale mu ba, mu ɗin ma wanda yake iddiyayin sunna, mu ma iddiyayin sunna bai bar mu ba, da haka mu yanzu kawai abin da muke buƙata a kawar mana da shi. To kuskuren da suka yi da farko, sai suka ce ai muƙabala. Su da yadda suka shirya, na ce ba zan yi ba. Idan na ce ba zan yi ba, to na ba da ƙofar ni da kaina a kama ni. To God so kind, sai na ce na yarda. To da na ce na yarda, na karɓi a yi muƙabala, kuma shine al'amarin sai rikice. Plan A ya lalace, sai aka je plan B. Shine yanzu duk da haka ɗin dai, duk da an janye muƙabalan, duk da haka dai me kenan? A kama ni. Aka kuma kama ni ɗin. Suka ce a kai ni kurkuku, kuma aka kai ni. To yanzu da kama nin da kai ni kurkuku ɗin ya ƙare har abada. Kuma su wadda suka kama ni, mun daidaita cewa za su janye ƙaransu, ni ma zan janye nawa da ke Court of Appeal. Shikenan, ba kare bin damo. Za su janye, zan janye. Kuma zaman da aka yi su suka nema. To alhamdulillahi. Wala tahinu wa tad'u.
ولا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم، والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Wallahi na tabbatar Allah yana tare da mu. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Duk lokacin da ka shiga halin ƙaƙa na kayi, sai shedan ya raya maka cewa ka dogara da wani wadda ba Allah ba, ko ka nemi agajin wani wadda ba Allah ba, to ka jarrabi kanka.
Ka ƙi neman taimakon ga wani wadda ba Allah ba, ka nema ga Allah, ka ga abun mamaki. Idan ka shiga halin ƙaƙa na kayi, ka ga cewa ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya kafin ka fita, to ka jarrabi kanka, kar ka yi ƙaryan, ka yi gaskiya, ka sha mamaki. Wallahi wannan shay'un mujarrab, an jarraba ba ɗaya ba biyu ba. Saboda haka nan mu dogara ga Allah. Mu dogara menene? Ga Allah. Na'am, kamar na ji wani ya so yi magana ne? To addu'a ce? To alhamdulillahi. Yanzu karantarwa zai ci gaba. Ba fa canji. Ba canji. Ba canji. Insha Allah. Ku ɗan saurara ma, ku ɗan saurara. Abin da aka san wannan da'awa da shi, ta shahara da shi, abubuwa muhimmai guda biyu ne. Na ɗaya, tauhidi. Na biyu, faɗin gaskiya ma kowaye kuma akan kowaye. Wannan shi ya jawo ƙarkon da'awa na yau sama da shekara 30 ake bugawa. Idan ba ku manta ba, turo jami'an tsaro gidana ko masallacina, wannan shine na farko? A tarihin Najeriya da kuma tarihin Bauchi, ba inda aka taɓa tura musu 'yan sanda 500 aka je ba a kashe kowa ba sai a kaina. A lokacin masallacin Taransoma aka turo mobile 500 suka hau kan Dutsen Tanshi suna ihu. Wasu ma lokacin akwai Morocco sai suka sha giyansu. Aka zo aka kewaye mu, me laifin mu? Wai mun yi sallan Juma'a babu izinin sarki. Iyakarta kenan, shine fa laifin. Kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin wani bawan Allah ne, ana ce masa Hamzat, Allah ya masa rasuwa. Lokacin an takura shi, an takura shi, bai so ya turo ba, wallahi dole ya turo, ba da son fusa ba. Har ma yake cewa wannan an matsa min. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Amma fa ba uzuri ba ne a matsa maka ka saɓa ma doka ko ka cuci wani. Wallahi in ba yafe maka yi ba, wallahi sai Allah ya kama ka. Saboda jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Kada ka yarda a bakin aikinka wani ya yi tasiri a kanka ya sa ka cutar da wani ba da haƙƙinsa ba. Kar ka yarda. A matsayinka na jami'in tsaro, kana aiki ne ma kowa, kana aiki ne ma ƙasanka, kuma ka yarda za ka kare doka. To kada ka saɓa ma doka ɗin nan don tasirin wani. Domin lokacin da a binne mutum a kabari, shi kaɗai zai je. Kamar da kai kaɗai ka zo duniya, wallahi kai kaɗai za ka koma. Sarki zai koma ba fadawa. Shugaban ƙasa zai koma babu menene? Ba orderlies. Gwamna zai koma menene? Ba orderlies a jikinsa, ba bodyguard ɗinsa. Shi kaɗai tsirara. Kuma shi kaɗai za a masa tambaya, man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyuka. Tambaya uku ne, kowa isa za a masa, ba bambanci, ko mace ko namiji. Kowa an tambaye shi, waye ubangijinka? Idan mumini ne ba zai ce ubangiji na Allah. Me addininka? Musulunci. To a nan yau karatunmu a nan zai tashi. Me addininka? Waye annabinka? Da Allah, lokacin da aka ce waye ubangijinka nan, in ka ce Inyasi ne, za ka tsira? Mala'ikun da su barka? Shine amsan? To lokacin da aka tambaye ka me addininka, sai ka ce ƙungiya. Me addininka? Ƙungiya. Da Allah, da ka tsira? To wani abun mamaki, wani abun baƙin ciki da na gani, wani yayi, wata sara a ƙarshen wannan Ramadana, wai sai na ga wai malamai masu karantarwa, malamai fa masu iddiayin kuma Ahlus sunna ne, wai sai suna sa uniform Na wata ƙungiya, wai suna alfahari da wannan uniform ɗin. Da za ka tambaye shi, Allah ya gafarta malam, a matsayinka na malamin sunna mai karantarwa, shin wannan uniform ɗin nan da ka saka na wata ƙungiya, wani saƙo kake so ka isar ne? Shin saƙon Allah ne? In saƙon Allah ne, wani iri ne? Shin saƙon manzon Allah ne? In saƙon manzon Allah ne, wani iri ne? Billahi allazi la ilaha, duk cikin su ba wanda sai baka amsa. In kuma sun isa, ga sunan duk mun gansu. Saƙon Allah kake isarwa? Saƙon manzon Allah? To in na Allah ne, me saƙon? In na manzon Allah ne, me saƙon? Gaya mana. Wannan ba abun kunya ba ne? Yanzu misali nan da kuke gabana nan, a ɗauka cewan kuna da ƙungiyoyi daban-daban, sai kuka ganni da uniform na ƙungiya ta ni na saka. Dala kai da ba ɗan ƙungiya na ba, ka ganni ɗan ƙungiya, ka ganni na sa hoton a uniform ɗin ƙungiya ta, kai ba baka ƙungiya na, amma a matsayinka na musulmi ka zo ka saurare ni. Dala da ka ganni da uniform ɗin ƙungiya na ɗin nan, wani saƙo na isar maka? Kai kuma kai me zaka ji? Dala zaka gamsu cewa kai ne nake so in karantar da kai? Kai kai, very shameful. A matsayinka na malami, kowa da kowa naka ne a musulunci, kamar yadda manzo Allah na kowa ne. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce wa ba mu aiko ka ba face zuwa ga mutane gabaki ɗaya, da fari da baki da ba'ajame da balarabe da bature da mutumin Japan, mutumin China, kowa ba bambanci, ko na yare ko na kalan jiki, babu wannan, balle uniform. To a matsayinka na malami da kake isar da saƙon manzon Allah, sai ka zo ka saka uniform ɗin ƙungiyarka, wallahi kai ba ƙauye ne, baka kuma san addini ba. Kana buƙatan a karantar da kai, ka san me kake karantarwa. Ya kamata ka sani, wanda ka san me kake karantarwa. Dala ku ɗan saurara ku ji. Idan da ka san addini, za ka yi alfahari, ka yi ƙafafa da abin da manzon Allah ya yi alfahari da shi, ya yi ƙafafa da shi. Inda ka san addini, za ka yi alfahari, ka yi ƙafafa da abin da sahabban manzon Allah suka yi alfahari da shi, suka ƙafafa da shi. To abin tambaya a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko shi, wanda aka ce mu koyi da shi, da Allah da me alfahari? Da ƙungiya? Sahabbansa su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, mecece ƙungiyarsu? Da me suka yi alfahari? Wani ya taɓa zuwa karantar a gan shi da wata uniform na wata ƙungiya? Da wani uniform wanda yana nuna symbol ɗinsa, symbol ɗinsa. Ku ganni har ina da star 4, 3, 5. Yau, shin yaushe ka shiga ne ma aka baka ran nan? Yau ka shiga duk ka samu wannan karukucan? Ka ga nuna maka abun akwai ƙarya ma a ciki. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Zan yi mamaki a ce malam yawan jahili yayi haka, lagarawa. Wai idza urifa sababu batalal ajabu, in ji Larabawa. Idan ka san sababin abu, to ba za ka yi mamaki ba. Duk abin da kaga kana mamaki sa, to baka san sababin sa ba ne. In ka san sababi, ba za ka yi ba. Zan yi mamaki a ce malami mai karantarwa da kana son duniya ta fahimce ka gabaki ɗaya, ta fahimci abin da kake karantarwa, ta yi aiki da shi, ku dunkule ku zama abu ɗaya, da kai da su duka ba bambanci, Kuma ka sako uniform na wata ƙungiya? Anya kana da hankali? Anya ka san me kake yi? Ka san abin da kake kira kai? Ta yanzu misali, ni ɗan Najeriya ne, sai na tafi Somalia, ko na je Eritrea, ko na je Ingila, ko na je America, inda ba san sunan uban wanda ya kafa ƙungiyata ba. Dala a lokacin sai na taho, sai na saka wannan uniform ɗin nan, na zo ina karantarwa, su gani da wannan abu. Dala bai kamata su mun tambaya ba? Ai ya kamata su mun tambaya. Ce, "Malam, mu mun ganka da wani uniform. Shin wannan jami'in tsaro ne?" Ya kamata su yi tambaya. Tunda ka fito na matsayinka na malami, ga mic ana ɗauka, ga jama'a gaban kana karantarwa, kana karanta ayoyi, kuma mun ganka da uniform. Uniform ne kamar na bayani mecece ne, sai ce a ƙungiya ta ce. A'a, ƙungiyarka ne? To mu da ba mu da ƙungiya ba, ba mu san sunan wanda ya kafa ƙungiyar ba fa. To ya kenan? Wai yaya? Wani amsa da ka bayar? Kuma kafin a kafa wannan ƙungiyar, waɗanda suka yi addini shekaru ɗaruruka, me makomansu? Malam, ba mu amsa, me makomansu? Ƙungiyar taka kwata-kwata ba ta kai shekara 100 ba. To mu bata 200 ma, mu bata 300, mu bata 500, mu bata 600, mu bata 700, mu bata 800. Kai, mu bata ma shekara 1000. Yau zuwan musulunci, ba ma fa zuwansa ba, hijira tukunna ma, hijira shekara 1445. Ba fa shine zuwan musulunci, da manzo Allah ya hijira. To, duk shekarun nan da aka yi ana musulunci, lokacin uban mai ƙungiyar ma ba a haifa ba. Ya addinin su yake? Ka ba mu amsa, malam, ba mu amsa tun daga duniya kafin ka je gaban Allah, ba mu amsa. Ai ya kamata in kai abu tun duniya ka sawwara cewan za ka iya ba da amsa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin ku je gaban Allah. Ya kamata yau ni da kai na gari ya waye, na kai dare, ya kamata ya tsaya ca, ni Idris yau menene na cancanci je aljanna? Ya kamata na yi wannan tunani. Yau me na yi na da'a? Me na yi na bin sunna? Wani sabo ne in nemi istighfari? Ya kamata ka yi wannan tunani kafin ka je gaban Allah. Amma sai kaga wai malamai da yawa wai sun sa uniform. Wato kenan ko yanzu ƴan ƙungiyanku ne kuke isar masa ko? Ko dai ɗayan biyu, kuna son ku yardar da ƙungiya, cewa ku nuna mata ku nata ne. Haka ne? Kuna so ku nuna mata ku nata ne, ko kuma kuna so ku nuna wa al'umma cewa ku fa ga inda kuka karkata, ga ƙungiyarku. Ko ba haka ba ne? To tir. Na taɓa ba ku wani tarihi a nan. Lokacin da muka gama Islamic University ta Madina, lokacin group ɗinmu da muka fita, akwai 'yan Amerika, akwai 'yan Ingila, wanda suka zo daga Europe, akwai 'yan Asia, akwai 'yan Palestine. Ɗan Palestine ma ɗaki ɗaya da shi, akwai ɗan China ɗakin mu ɗaya da shi. Don lokacin jami'ar Islamiyya abin da take dabara take yi, sai ta haɗa 'yan ƙasashe daban-daban don kar ku je a haɗa ku yare ɗaya ku je ku yi ta surutu. Haɗa ku daban-daban ɗin nan zai sa ku riƙa magana da Larabci, kuma zai sa ku yi soyayya da wasu ƙabilu wadda ba naka ba.